Ka kai ta ai gayya ne turi na Zakzaky. Lale lale maraba da turi na Zakzaky. Ga kanan ɗaya tamkar ɗari kake gun Maulana Sayyidi Zakzaky. Lale lale maraba da turi na Zakzaky. Ya fice ka mutu sha sassaka dole a ganka a barka na Zakzaky. Lale lale maraba da turi na Zakzaky. Jarumi shan turu mazan jiya na maimuna zakin El-Zakzaky.
Maka wannan lokaci na je Zaria ƙarfe 1:55, na sauka tasha, muka je Husainiya. Husainiya ba mu samu damar shigan Husainiya ba. Su daga nan muka samu muka zagaya har muka shiga cikin wasu sojoji dai da kyar muka samu damar da muka shige muka je Galle su. Na je Galle su ƙarfe 3:30. Lokacin zan iya cewa ni kaɗai ne na fara zuwa da Kano. Muna zaune da abokai na 'yan Kaduna, muna ta hira, muna ta tattaunawa akan abin da yake faruwa a waƙiyar da aka yi ta garin wani gari a Zaria, ana ce mishi ko Gabari. So muna ta tattaunawa har magarba ta yi, maka sallar magarba da isha. Na samu damar shiga gidan sai mun yi sallar sai. Bayan mun fito muna zaune a kan fulan transformer ƙarfe 10 saura minti 1 kawai sai muka ji an saki RPG a daidai bana ne. Bayan mun je mun sha shayi ƙarfe 9 da minti, a ƙarfe 9 saura minti 5. So a lokacin waƙiya ta fara, yan uwa suka ringa matsowa, ana ta fafatawa, ana ta zubar da yan uwa, har lokacin da ya kai ta kawo muna ta abin da ya dace. Wajen misalin ƙarfe 11 sai aka harbi wani abokin mu ana ce masa Hussein. Daidai misalin ƙarfe 12 sai Bashir na nan Markas, Bashir zan iya ce muku mai hannu ɗaya, sai ya kira ni a waya, "Lala, kana ina? Ga shi an fito muzahara, shek ne a gaba, ban ganka ba." Sai ce masa, "Wallahi ina Zariya tun yamma." Can sai Sani Abdullahi na layin mai kira ni, "Lala, kana ina? Ga shek fa ana muzahara baka nan." Sai ya ce mishi, "Wallahi ina Zariya." Wallahi sun mata lahi da wannan magana da ban yi cikakken awa ɗaya ba, kawai suna da ce wai ga shek ya zo. Muna zaune mu da yan Kaduna wajen 15. Sai ce, "Wallahi ƙarya ne, yanzu yanzu nan muna tare da ku aka yi mu waya aka ce ga shek can aka nuna cikin sauran muzahara, amma kuma yanzu a ce shek ya zo." So rufe bakin da zan yi kawai sai aka ce min gashi ya shigo. In duba gaba na kawai sai na ga Musbahu Digin. Musbahu Digin yana shigowa. A lokacin an kashe yan uwa 13. Yan uwa 13 kadai suka yi shahada, an kawo su ɗaki, wani ɗaki a gidan Harisa an ajiye su. Amma kuma akwai wanda aka harba da yawa, casualties sun fi mutum 50. Alai Abu Matasa shi ne jagoran wanda yake kula da dukkan wa'annan wanda aka ji wa ciwuka ɗin. Dan in ka ga jikinsa duk ya ba su jini. Sai wani tsohon kwamandan Harisawa, sautin Alhaji ake suna, wani tsohon kwamanda ne. Yana taimaka masa. Da shaka shigo gidan nan tun muka fito da aka maka Allah ya sa baka babbar riga da baƙaƙen kaya da farin hirami da farin rauni da farin gilas ɗinsa. Yana shigowa muka ce, "Salamu alaikum, aka maka Allah, barka zuwa." Ya dafa ƙirjin sa yana mana a sannu ku sannu ku. Ya yi magana da Ali Abu. Ali Abu, Allah ya saka maka alheri, ya ƙoƙari, ya ƙoƙari, ya wuce. Muka raka shi ɗakin shahidai. Ya je tsaya ya kalli shaidan nan mutum 13. Tun da ya tsaya wajen minti 15 kawai haka yake yana shafa masa kawai. Can sai ya ce insha Allah. Ina cewa insha Allah ɗin sai juyo. Sai muka wajen ya ce mana mu je gaba. Muka fito muka raka shi gidan sai. Bayan ya shiga sai na samu na shiga a lokacin. Su ya je suna magana da sai Allah ya kaɗai san abin da suke tattauna shi. Muka da wajen Harisawa. Can wajen misalin ƙarfe 2 na dare da rabi sai muka ji an ce shek ya fito. Muka fito da gudu, muka zo muka samu shek. Abin da yake cewa duk wanda suke zagaye da shi, wannan ba ranar yau ba ranar escort ba ne. Yau rana ce da kowa zai je ya ba da gudunmuwarsa tsakaninsa da Allah. A lokacin akwai Dini, akwai Ibrahim Kode, Ibrahim Kode dan uwan Kode. So a time kowa sai bace, ni ko ban bashi ba. Afuwan, ya haƙuri, ba zan iya barinsa ba. Ban bashi ba, ina gabansa.
Muka yi ta zagayawa, ya aka yi aka yi, can sai wani ya zo ya sunkuya ya mata magana. Sai ya jiyo yake gaya mutane da suke tare da shi, to idan an jima in na fito wani ya ƙara zuwa ya gaya sai cewa na fito. Ya shiga sai mu kuma mu koma bakin titi. Mu ma Allah zai nasa. Ya ɗaura duma ya makale a nan ya shiga, shi ne magana sai a cikin bainan nasu ta ƙarshe. Mun fito bayan sallar asuba sai masifa ta yi masifa, a lokacin bala'i ya yi bala'i. Da suka samu minti 30 in hasashen su ya ƙare, a jira minti 30 sai an ƙara kawo musu wani. To amma tun da aka yi sallar asuba ga bala'in sanyi da ake, dan tun da nake a duniya to date ban taɓa jin sanyin da nake a galle su ba. Dan wallahi billahi lazi huwa ramani ina jin riga biyar ce a jikina, amma haƙora na karo suke saboda masifar sanyi kuma ga masifar bala'i. Ana ta kashe yan uwa, ana ta kashe yan uwa, dan lokacin yan uwa akalla sun kai 50 ko sama da 50 wanda aka kashe. Wasu wuraren kuma su kuma lokacin suna yin sallah asuba. Da masifa ta yi masifa, na fito daga gidan sai ke da mun je mun kai wani brother. Na shawo wani transformer sai muka karo da wani, ana ce wani yaro abokin ana ce masa yan bulo da dan gidan injiniyan Labo Abdurrahman, muka karo muka faɗi, duk sun faɗa kwata, ashe an fito gurin da muke tsaye. Muka juya muna tsaye, muka shiga wani lungu da wani abu, wani ana ce mishi Mustapha Ingawa, ƙanin Aminu Ingawa. Muna da yake lungun nan ne muka tare da wani yaro Oga Ali ɗan gidan Dr. Mustapha. Can sai ba Muhammad Bala Afuwa sai ya kira ni a waya. Ina daga sai ce, "Lala, kana ina?" Ce, "Gani ga Shek ya fito da gida yanzu." Misalin ƙarfe 5:55 gari ya fara sha. Na ce Shek din, ban tunanin cewar inda na bi na je gurin Shek Allah ne ya kare ni kawai, ban taɓa tunanin zan iya bi ba. Ban sani ba ko Allah ya kaddara cewa duniya za ta zo nan gaba ne yasa ba a kashe ba. Ina zuwa na tarar da Shek ya fito, muka tsaya gabansa da ni da Hujjatullah Bashir Taura da wasu Harsawa sai Ali Kabiru Kwari. Muka tsaya muna ta bin Shek, Shek yana kiran mutane yana ba su umarnin cewa waya ya za a yi a samu mutum 200 sadakar da zuciyarsu saboda Allah, wasu su zagaya ta baya su ja hankalin sojoji a samu wata ba su. Lokacin Malam Abdul Bello, Malam Mustapha Lawan Nasi, Malam Kasim Umar, Malam Mutar Sahabi da Malam Samson Hawa. Yana ba su tsari ana ta tattauna, ni ina bayan sa. So aka rasa mutum guda 20 da za su iya ba da ransu a take. Shek kawai sun fi da kansa yana irin wani magana yana kawai da kansa yana da lafiya wani da lafiya. Daga nan sai ce duk kowa ya ba su. Sai na ga malam Mutar Sahabi da ƙasar uba ya ba ƴaƴansa umarni sun tarwatse. Daga baya sai in ga wani daga cikin su ya zo ya tambaye shi akan maka lawo ya za a yi. Sai in ga ya ce masa kaza, ya ce masa kaza, a kansa a sunkuye kamar ana magana da uwarsa sai ya juya. Wani abin ya ratsa mun zuciya ta, na tabbatar cewa lallai na yi dacen mahaifi. Ba za su taɓa samun ba. Ya salam. Marabar bangon nan da inda sojoji suke bai daga nan gurin zuwa wancan bangon ba na ƙarshen wannan gurin. Aka muka kuka muka je wurin muka tsaya, kawai gurin nan suke hari. Ya ce wallahi ba zai biya a kai. Suka yi ta harbin gurin nan, suka yi ta harbin gurin, na ga abin ya yi yawa. Ina yanke muku magana ne, ku yi haƙuri. La muhalatan za su iya kashe a wurin. Can sai na cewa Alai Kabiru Kwari a wani mu ɗauke shi ta ƙarfi da yaji, in ba za mu iya ba ni mun yi magana da wajen lafiya da taura za mu ɗauke shi da wasu Hausawa. Yana jin mu sai ce Alai Kabiru Kwari a danna su. Malam Kabiru Kwari afuwa abin da ya faɗa a danna su. Yana faɗa haka sai Alai Kabiru Kwari sai na ga ya juya ya shiga cikin hayaki. Can sai na ga ya dawo sai ya ce akar maka lau. Ina neman alfarma. Ya ce me alfarma? Ya ce akar maka lau dan Allah a taimake ni a koma. Kawai sai shaka ya ce masa a danna su. Na ce wannan yana sa ina ɗaya daga cikin abin da yasa nake girmama Kabiru Kwari kuma ba zan taɓa daina ba har abada. Saboda yayi wa mai gidana da'a mutuwa. Kawai sai na ga juya ya yi cikin su yana shiga, kawai sai na ga an saka RPG a gate gidan man tudu, kawai sai gurin ya bombe gaba ki ɗaya. Ƙura ta tarnike su, na Kabiru Kwari a ƙasa ina kallon sa ido na yanzu yana jan cikinsa da wani overall. Guri ya tarnike sai yan uwa suka fashe sai gudu ana gangarowa zuwa gidan sai. Shek ya ga abin ya yawa ya fito ya tsaya a filin Allah ga harbi ana harbi. Yana gaya wa jama'a ina za ku je. Wannan shine magana da duk duniya ba wanda zai iya faɗa sai ni. Alhamdulillah ya la fakara. Ina za ku je kun manta alƙawarin da kuka yi Allah za ku ba jagora kariya.
To yau ne ranar da za ku nuna duniya ko 'yan jagora, yau ne ranar cika alƙawari, yau ne za ku nuna duniya irin tarbiyyar da sai ba ku. Ku dawo ku danna su, kun gansu sun kusancin makaranta sai ku zo ku danna su. Yana faɗar haka ƴan uwa suna gangarewa da gudu. Ya ga bala'in ya yi bala'in, zubewa kawai ake yi. Da ya wani irin kabbara ya yi fito da gudu ya kan sojojin nan, na tabbatar cewa yana motsa minti ɗaya sai sun gaba da shi. Wallahi ban san sanin suka ne kafafuwansa. Shek ya fada kasa, muka hau kansa mu wajen 15. An harbe mutum bakwai a cikin muka taso muka ɗauko shi da ƙarfi da yaji yana bankare yana watsar da mu. Duk sai da muka yi ya ga masa rigarsa, kana ganin farar singlet ɗin jikinsa, ya ajiye babbar rigarsa a gida. A kwanar gidan sai tallafi akwai wata ƴar ƙaramar kwata da wani sayi cikin kwatar muka ƙyale shi. Amma wallahi ban taɓa jin mutum mai ƙarfi ta rigimar da ne a rayuwa, mutum mai ƙarfin jiki kamar shi. Ya ƙara watsar da mu, ya ƙara tasowa, muka ƙara riƙe shi da gudu. Wasu harisawa suka zo suka taimaka mu. Lokacin harisawa ne kawai suke iya zuwa inda muke. Zo akwai Ali, komanda Ali Oga Ali, kwamandan yan Abul Fadl. Bayan minti 30 sai ya zo ya sami ya ce lalata yadda za a yi karku bashi da gurin nan. Ya zo ya fito goma yana gaya wannan ba zan manta a rayuwata ba. Da muka ɗauko shek na ƙarshe muka shawo kwanan gidan jikin wani gida da yake kallon gidan sai ana ajiye ko jakunkuna ne a wurin. Ya zauna kawai sai na kawo yana fita daga gidansa. Muna kuka ina akar maka lawo karfa mana asiri ka ce rayuwar mu. Abin da yake gaya mana cewa wato kun fi so da rayu kenan a kashe sai, wato kuna so sai ya mutu kenan ni in rayu. Wannan shi ne magana da shek yake faɗi. To ba za mu gaya muku in ba ku sani ba. Wallahi sai suke nema, kuma wallahi sai kashe sun kashe shi, kuma wallahi sai kashe shi, duk sai sun kashe mu. Ya kamata ku nuna cewa ku ƴan halal ne. Ku koma ku bi su. Lokacin akwai Malam Abdulhamid Bello da Muktar Sani, ya ce na ce muku ku je ku danna su. Suka fita da gudu muka riƙe su muka ce ku jira mu ƙare tukuna sannan sai ku. Amma da ya ce mu na ce ku bi su, wallahi gaba ki da aka tarwatse. Ban iya barin kansa ba, ina tsaye aka tsaye da wani. Ya tabbatar ba zan bar shi ba, sai yake cewa ku riƙe mun wannan ya ni ban san wani ana haka ba. Duk cutan da ake kawai Allah ya kaddara cewa zan rai ne, amma ni kawai ne ke gani. Da ya miƙe sai ya wani ana ce masa Abu Jihar dan gidan Dakta Buntu, sai ya riƙe ni da wajen Abul Fadl. Lalakin mun miƙe ma magana. Da na ga shek ya miƙe da gudu ya yi kansa ban san lokacin da na doki bakinsa ba sai da agogon hannu na tsinke. Na kukan kura wasu har suka biyo ni muka je muka rako shi. Da muka rako shi da gudu muka ɗauko shi suna harbin mutane suna faɗuwa. Muka shawo kwanan gidan mun zo bakin gate ɗin gidan sai da zaki da wani haris ana ce masa Abdulkadir ne da ya leko ta ƙaramar taga ya ga shek ne sai sauri fita gate ɗin. Wallahi sai shek ya toka da kafafuwansa a gidan ya ce ya rantsi da Allah ba zai shiga gidan nan ba mutum ɗaya. Wallahi sai dai sojoji su fita kan kawo ba za su taɓa katanga gidan nan ba. Ya tuna mun maganar da ya faɗa sauran kwana biyu a Zaria, sojoji ba za su taɓa katanga gidan sai yaro ya faɗo kaina kafin ɗago in ji yaron ya ƙwalla ƙara sun harbe shi. Da ya miƙe ya fita ina kabbara yana ku rinka kiran hasbunallahu wa ni'mal wakil, ku rinka kiran hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya ga abin ya kiwa ya nan gurin da gudu ya ga sun ba alama. Lokacin ba mu fi mu guda 70 ba, kowa an kashe shi. Ina yanke muku abin da ya saboda lokaci. So lokacin da ya nan ya ga sun yi kaɗan, da ya tashi sai ya dawo gaba ya yi gurin transformer ya tafi yana hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya gasi ya zo dab da gurin sai suka harbe shi da baya. Ya ce ya Abu Abdullah, ya Abu Abdullah, ya Abu Abdullah. Ya ce ya Abu Abdullah, sai ya faɗi. Kawai abin da yake kira kenan. A lokacin na zo kansa na kiba ina kuka ina wayo Allah ga ta ya kare. An kashe babana, ina ihu ina faɗa ihu. Duk wanda yake kan nesa a lokacin ya ji abin da nake faɗa. Malam Muktar Sabi yana cewa ku ji maganar da yaron ne yake faɗa, ina cewa sun kashe, sun harbe sai sun harbe shi saura sai suke na bayan. Wayo Allah na. Wallahi sun mata layi Malam Muktar Sabi yana magana yana ku ji abin da yaron ne yake faɗi. Suna buɗe wuta, ni dai kawai ban san lokacin da na gani a bakin ƙofar gidan sai ba. Wallahi azim, wallahi azim, wallahi azim, tun daga lokacin babu wani ɗan uwa da ya kara harba dutse ko ya jefa ko ya harba ƙofa ko ya jefa dutse, an cinye mu da yake. Gurin nan ana jin ba za a taɓa yin mutumin da ya alƙawari ya cika a filin daga kuma filin mutuwa ba irin shi. Ya nuna mana cewa shi samfur ne wanda jagora ya bashi tarbiyya. Ya nuna cewa shi mutum ne wanda ya kasance ya yi imani da abin da jagora ya zo da shi kuma ya masa da'a da'ar mutuwa. Shi sa mu mun masa da'ar mutuwa ilal abad.
Rahamar Allah ta tabbata gare shi lokacin da yana raye, tsarki da mutunci da kwarjini da Allah subhanahu wataala ya ƙara a ruhinsa. Allah ya masa aminci lokacin da muke tare da shi, Allah ya masa aminci lokacin da baya nan. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya faranta mana zuciya. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin.
Na Jami'ar Ifriqiya Al'alamiya ta Sudan. Sheikh Mahmud yana jan sallar zuhur da sallar asr, wanda mafi da yawa malamai makarantar su suke ja domin lokacin suna nan, amma akan ba Malam Ture ya jagoranci sallah. Saboda haka wannan bawan Allah kadaici muna jin tamkar a gida muke, saboda muna da murshidin da yake da tabbatar da mu akan wannan tafarki wanda tun asali aka ɗaura mu akai. Sannan wannan bawan Allah ba wai daga cikin yan uwa ba, har ga makiya. Wannan zancen da yake mana tun 1994 ne. Na koma Sudan a shekara 2013 domin karatun doctora. A wani lokacin na je 2015 zan yi defense. Wannan lokaci ne wannan waƙiya ta faru. Ranar Asabar waƙiya ta faru, kuma ranar Litinin zan yi defense. A wannan lokaci bisa shajja'awa na yan uwa muna tare da kamar su Dr. Sunusi, Sheikh Sunusi na nan Kano, wanda bisa umarnin suka ce to ya kamata je na yi wannan defense, wanda ina ganin ba buƙatar na je na yi defense. Tun ana cikin waƙiya a lokacin da na je defense, kafin na shiga akwai wani wanda ya zo shi ma daga Adama, ban san shi ba, ba kuma dan uwa ba ne. A lokacin ne labari ya same mu cewa an shahadar da Sheikh Turi. Sai muna magana ya ce lalle ku sun kashe mutumin kirki, ba dan uwa ba ne, ban kuma taɓa saninsa ba. Ya ce lalle sun kashe mutumin kirki. Saboda haka duk abin da za ka ji dangane da jama'a, dangane da wannan bawan Allah, sai dai ka ji cewa bawan Allah ne, mutumin kirki ne, wanda ya iya zama da yan uwa, wanda yake ɗaure yan uwa wajen karatu da aiki da shi da kuma biyayya ga jagora. Kafin waƙiya, kamar yadda aka sani, akwai daura da muke wanda shi Allah sai zai ta fi zuwa ke karanta da mu. To idan an yi karatu in mun dawo, to Sheikh Turi yana ɗaya daga cikin wanda suke biya mana karatu. Abinda malam ya karantar da mu, abinda ya shige mana duhu, muna dawowa ya daɗa maimaita mana abinda malam ya karantar da mu. Saboda haka mutum ne tsayayye ta kowane janibi, mutum ne mai sadaukarwa ta kowane janibi, mutum ne wanda yake kenan mai sallama ga jagora 100%. Saboda haka hakika Malam Turi dan malam ne na hakika. Idan kana so ka samu dan malam Zakzaky Hafizahullah na hakika, to in ka samu Sheikh Turi ka samu. Kamar yana ambata cewa muna su don wannan waƙiya ta faru, kuma muna jin maganganu dangane da abubuwan da suke faruwa wanda hankalinmu ya yi dubu ya tashi, kamar ma ya fiffike mutum wannan ƙasar. Amma mun samu wato ɗimuwa, ƙarancin ba ƙaramin ɗimuwa ba. Muna ta tambaya wani hali ne Allah ma Zakzaky Hafizahullah ke ciki. A ce mana malam ya tafi, wai an fitar da malam, kamar yadda aka yi ta farfaganda, wai malam bai gida, wai an fitar da malam. Wani su ce a malam yana nan. A ta kowane janibi na rayuwa Malam Turi ba abin da zaka ce sai dai Allah ya jaddada masa rahama, Allah kuma ya albarkaci zuriyarsa. Su kuma yan uwa, kamar yadda wannan uwa ke cewa idan kai masoyin Malam Muhammad Mahmud Turi ne, to ka bi karantarwa irin ta Malam Muhammad Mahmud Turi, domin shi ya sallama ma jagora. Sheikh Muhammad Mahmud Turi bai taɓa ɗaukarsa a matsayin wani abu ba, ya ɗauki shi matsayinsa shi ne almajirin Allama Zakzaky Hafizahullah. Shi matsayinsa almajirin Allama Zakzaky, mai tsayawa ya ga cewa burace-buracen malam sun kai ga nufi. Saboda haka kamar yadda Malam Turi ya kasance mai sallama jagora a komi, to ya zama wajibi ga 'yan uwa ya zama kenan cewa mun yi koyi da Allama da Malam Turi wajen sallama wa jagora a cikin dukkan al'amari. Malam Zakzaky kowa ya san shi da kaifin tunani, kowa ya san shi da tausayi. Wannan tausayin nasa da kaifin tunaninsa shine fa Malam Turi ya dandana daga wajen Allama Zakzaky. Ya zama kenan cewa kowa ya ba abin da zai faɗa har ga maki, har maki.
Ba zai ci komi dangane da Malam Turi ba daga wajen Allama Zakzaky Hafizahullah. Akwai wani yana wata babbar makaranta, aka ce duk makarantar ba wanda ya fi shi kirki, sai dai laifinsa ɗan shi'a ne, laifinsa kenan. Duk makarantar an ce ba wanda ya fi shi kirki, amma laifinsa ɗan shi'a ne. Bai san cewa shi'ar ita ta koya masa zama mutumin kirki ba, ba kuma kowa ne ya koya mar shi'ar ba face Allama Zakzaky Hafizahullah. Saboda haka Malam Turi karantarwa Malam Zakzaky, karantar Malam Zakzaky ne 100%. Idan za akwai wanda za ka yabawa dangane da wannan ɗabi'u da wannan bawan Allah Shahid Turi ya samu, shine Allama Zakzaky Hafizahullah. Shine ba ƙarshe zan karkare da cewa ‘yan uwa maza da mata, hakika mun san cewa ita shahada zaɓi ne na Allah ta'ala, zaɓi ne ta Allah, na Allah ta'ala. Sai wanda Allah ya da shi, sai wanda Allah ya so shi, sai wanda yake makusacin Allah, Allah yake ba shi wannan baiwa tasa. Saboda haka wannan shahidi babban almajiri na Allah Zakzaky, muna roƙon Allah ta'ala ya jaddada rahama gare shi, Allah ya tallafa mu iyalansa, mu kuma da muka sauran Allah ta'ala ya tabbatar da mu da wannan tafarki wanda Sheikh Turi ya jagoranta ƙarƙashin jagorancin Allah Zakzaky, ya zama ya tafi akan wannan wajen kare jagora, ya salwantar da rayuwarsa domin ya ga jagora ya rayu. Jagora na Allah ne kuma dashen Allah ne, kainuwa ne dashen Allah, ba za ta faɗi ba sai ta Allah ta zo. Duk abin da makiya za su yi su ga cewa sun kawar da Allah Zakzaky ba ta su bace, ba za su iya ba. Allah Zakzaky dashen Allah ne kuma babu mai kaiwa gare shi sai ta Allah ta so. Wanda ya san malam to kamar Allah ya albarkace mu, ya mana nufi ba dan mun isa ba, ba dan mun yi wani abin kirki ba. Mun ga Malam Zakzaky yau kwana 9 da suka wuce, Larabar da ta gabata, wallahi kai ka ce malam kamar da babu wani abin da zaka gani ka ce malam in ba waliyin Allah ba, ba wani abin da zaka gani ka ce malam bai da lafiya. Maganganunsu da ka sani, da fasaha nan tasu da ka sani, da tausayin nan nasu da ka sani, da san mutanen nasu da ka sani, da nufin da ka sani, yana nan daram dam. Saboda haka Allah ta'ala ya kyautata wato lafiyar Allama Zakzaky da Malama Zina. Allah ya ja kwanan Malam Zakzaky da Malama Zina har ya ga ƙarshen wa'annan fajirai azzalimai, makiya Allah, makiya manzan Allah, wanda suke so su ga cewa sai sun rushe addinin Allah. Allah ta'ala ya ba malam lafiya, Allah kwato wa malam takardunsa domin ya tafi ya nemo lafiya da iyalansa. Allah ya bar mu sai ba Malam Zakzaky a bisa Allah, ya tabbatar da maka wannan tafarki, ya kashe mana wannan tafarki, ya tashe mu a ta wannan farki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.